Samun ƙarancin halartar mata zuwa asibitoci domin neman waraka game da larurin da ke damun su na daga cikin babban kalubalen da ake fuskanta a wannan lokaci na annobar cutar corona. Daga cikin fannonin da suka sami tasgaran a wannan lokaci akwai fannin na ba da tazarar iyali, wanda matan suka shiga cikin yanayin takura sakamakon mafi akasari ba su san cewar sashin na gudanar da aiki duk da annobar cutar ta corona ba. Yayin da tawagar 'yan jaridu da ke kula da ɓangaren tazarar iyali da haɗin gwiwar ma'aikatar lafiya ta jihar Kano da kuma ƙungiyar The Challenge Initiative TCI suka kai ziyara asibitocin Jigirya da kuma Gwagwarwa da ke ƙaramar hukumar Nasarawa. Jami'ar da ke kula da sashin masu tazarar iyali ta asibitin Gwagwarwa, Zainab Suleiman, ta ce an sami ƙarancin matan da ke zuwa karɓar maganin sakamakon cutar annobar corona, tare da bayyana da irin ƙalubalen da suke fuskanta.
Akwai matsala tun da babu kayan, wasu za su shigo babu, sai dai ka rubuta mutum ya je ya siyo a waje idan babu. Wanda kuma bai da kuɗin siyan shi kuma ya haƙura. Idan mace ta shigo da farko za mu in ta zauna, za ta shigo ta je ta kafo kati, ta shigo ta zauna. In ta zauna za ta shi miki ga abin da ta zo yi. Za ki zauna da take mata counseling. In kika mata counseling, to sai ta zaɓi abin da take so da kanta. Ba wai kai a matsayin ka na ma'aikaci ka za ka zaɓi mata ba, ita take zaɓa abinta da kanta. In ta zaɓa sai ka bata service da take so.
To wani iri aka fi karɓa kenan ma yawanci mata?
Sun fi karɓar allura gaskiya.
Ita ma ɗaya daga cikin masu wayar da kan al'umma kan abin da ya shafi harkar lafiya ta ce sukan ba da tasu gudunmawar baya ga ta aikin su na wayar da kai. Su ma wasu daga cikin masu yin tazarar iyalin sun shaida mana dalilan da ya sanya su zuwa asibitoci domin karɓar maganin na tazarar iyali.
Ni dai ina ansar allura ne ta family planning saboda ina so dai in dan samu tazara kafin in ƙara wata haihuwan ne. Na zo an yi min kuma na ga amfanin ta, saboda kafin na ƙara haihuwa sai da ɗana ya yi wayo.
Kamar shekara nawa ne tsakanin yaran ki guda biyu?
Shekara dai ta samu tsakanin 5 da wannan.
Ina so ne in samu tazara haihuwa sai ya yi wayo kamar shekara 4 ko 5. Kuma abin da ya sa nake karɓa saboda in bai yi wayo ba, kamar ka haɗa 'yan biyu ne. Saboda haka ɗaya a hannu ga ɗaya a goye.
Ita kuwa jami'ar da ke kula da ɓangaren ba da tazara a asibitin Jigirya da ke Kawaji, Fatima Abubakar, cewa ta yi duk da yanayin da ake ciki na annobar ta corona, mata na ci gaba da tururuwa domin karɓar tazarar ta iyali.
Suna zuwa kamar da gaskiya.
A rana za ki samu mutane kamar mutane nawa su?
A ranar lokaci ya danganta, wani 20, wani 15, ya danganta.
A da kenan?
Da yawan kulare. Yanzu din ma muna samu. A da din ma muna samu. Da wani sa'i ma yana fin haka. Suna karɓar Noristerat allura na wata 2. Sannan suna karɓar Depo allura na wata 3. Sannan kuma suna karɓar ƙwayoyi masu shayarwa har da Implanon wanda ake sa dantse na hannu. Magunguna muna samu ba laifi iya gwargwado. Ya danganta da mutane.
Ƙarshen rahoton kenan, Hauwa Jafar Bayero.